Ciwon da yake damun ka, ka gode wa Allah. Shi kuma sai ya ce ina ma fatan Allah ya maka rahama. Kaga ta ya ka san barka yake. To wannan shine karantarwar musulunci da tsarin da musulunci yake. Abinda hadisai suka zo suka dora mu a kenan, suka dora mu akai kenan. Sai wani jaki da kiki wai shi musussukatul kazzab ya zo ya ce wai mu haƙura da hadisin annabi. Hadisi ya zo mana da wannan tsari. Shi yanzu a wajen musussuka in za ka yi atishawa 1000 kai ta shafa kawai ka ƙara gaba, ko ba ka bane? Babu wani zikiri, ba wani ambato da za ka yi, tunda Qur'ani bai zo da shi ba. Wannan jahilci ne. Kana rabuwa da hadisan manzo Allah, to ina za ka sa kanka? A cikin Qur'ani tun daga farko har ƙarshe da wannan lafazin akwai inda Qur'ani ya ce annabi shine mafi kyawun mutane? Akwai inda Qur'ani ya ce annabi shine mafi ƙarfin mutane? A ina za mu samu wannan? Duka sai a cikin hadisan manzon Allah. In banda ɗan wasu 'yan ɗariƙu wagilai ne, gidadawa ne, yaushe ma za ku yi alliance ma da wani musussuka? Ba ƙauyen mutum daƙiƙi ya zama shi ne jagoranku, har yana zuwa yana haɗa ku da kiristan da yanzu su kiristocin sun ƙara wa Donald Trump wai mu yanzu kashe 'yan uwansu muke a nan, a zo a kashe mu gaba ɗaya. Kai, wato ba gidaje malam, kai Allah ya raba mu da gidada. Kaji shi ba gidaje kawai, akalla iya abin da zaka ce shi kawai jaki ne. Wala iya abin da zaka faɗa ba gidaje kawai ka ce jaki ne. Mutum ya kasa gane al'amura. Yanzu mu nan tunda muka zauna nan wa muke magana akai? Bayanin annabi, rayuwar annabi, ya annabi ya tsara mana. To menene abin gaba da wannan bayanin? Menene abin gabar? Menene matsalar anan? Da haka shi musussuka da yake alade ne, iya abin da zai iya yi shine sai ya je ya ɗauko wasu abubuwa da kai da kanka ma wani abin ka karanta ka ce mutane bai inganta ba. To sai ya ɗauko wannan sai ba su, sai ya ƙara musu mummunar ma'ana don ya haɗa mutane faɗa da sunnar manzon Allah. Aikin fa kenan. Yanzu ko malam Lawan, Allah ya saka masa da alkhairi, hadisin da ya magana na Ummu Haram ba fa haka kawai ya ɗauko hadisin ya sa a majalisi yake karantarwa ba. Musussuka ne ya je jono bala'i. Malam Lawan shi kuma ya zo yake warware wannan bala'in na musussuka. Shi kuma ɗan ɗariƙa sai ya zo ya ce a malam Lawan ya zo ya ce kan annabi akwai kwarkwata. Shi kenan ɗan ɗariƙa kuma sai ya ɗauki bana ya bi bakin titi. Mai girma gwamna, Your Excellency, sai ba an kashe malam, wai har da wani jaki wai kawai a kashe malam Lawan. Saboda su kisa a gurinsu ba abu ne mai tashin hankali ba. Allah Allah kai mana maganin wannan masifa. Zan yi wani tambihi, ba lalle wa kowa daɗi ba, amma dole zan yi gaskiya. Don bisa ga al'ada ta ban cika ganin abu ba, ko za ka zagen wallahi sai na faɗa, wallahi sai na faɗa. To ni matsalar ne an zagen an kuma zagina, ƙara kuɗi nake, ina ƙara fari, ina ƙara kyau. To me da Allah in ba kai zagin ba ma kai zagin ka ɗan banza, me zagin ka zai mun? Wallahi ni zagi ya daina bani tsoro tantantani, saboda ana zagi na ina ƙara kuɗi. Wallahi ko jiya sai da na samu wasu masu ɗan nauyi nauyi. A to me a ciki? Da ka kaje kai ta zagin ka sakaran banza. Kiran da nake yi da nasihar da nake zuwa ga ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko ahlus sunna, ɓangare na biyu shine waɗannan yan bid'a ɗin. A game da rasuwar mahaifiyar wannan yaron Abul Fasadi, wasu ahlus sunna sun sauka daga shoulder cewa tana wuta, ita ma ta zama mushe. Wannan baya cikin aƙidar ahlus sunna. Ahlus sunna baya hukunci da wuta, ba ta hannunmu. Sannan ba ma sha'awar Allah ya kai kowane irin mutum wuta. Duk rabon wuta ɗin nan ba mu muka kasama ba, ba mu za mu raba ba. Dan ya zagi Malam Jafar ya kai shi wuta, wannan ai yake nuna jahilcinsa, shi yake nuna shi jaki ne, shi yake nuna shi daƙiƙi ne. Saboda da ya karanta abin da sunna ta karantar, bayan da za a yi mutum ya mutu ran Juma'a da asuba, yana sallah, yana ƙira'a Ƙur'ani, hafizin Ƙur'ani, ya zo da littafi zai karantar da mu hadisin manzon Allah, ranar kuma ranar Juma'a, adadin mutanen duk da yake Kano zubar da hawaye suka yi, har 'yan bidi'an ma sai da suka yi kuka suka ce ga waliyin Allah ya mutu. Babban shugaban 'yan bidi'a na wannan lokacin, ko ka ce jagoran su Malam Isiyaka Rabiu, da bakinsa ya faɗa ya ce zai iya bada duk abin da ya mallaka Allah ya bashi irin mutuwar Malam Jafar. To idan kare dabba irin Abul Fatai ya zo ya ce Malam Jafar yana wuta, me naka? Me zai dame ka? Haba da Allah, wai dan kare ya zage ka sai me? Kai dama yanzu kare in bai ma haushi ba zai ma haushi. To idan kuma ya yi wannan haukan, mu kuma sai mu rama irin wannan a kansa.
Bayan mu Annabi ya ce kar ku zagi mamata, duk abin da mamaci zai girbi abin da ya aikata. Da haka ba na tare da masu zagin mahaifiyarsa cewa tana wuta, ba na tare da su kwata-kwata. Cewa ita mu ma mun rama abin da kai akan malamanmu, wannan ba haka ake ramuwa ba. Wannan mummuna ne da mummuna, kuma ba karantarwa addini ba ce ba. Wannan rama mummuna ne da me mummuna, ba karantarwa addini ba ne ba. Ba ma yin haka, wannan ba manhajinmu ba ne mu Ahlus sunna, bai kuma dace da tsarinmu ba. Da haka ƴan uwa Ahlus sunna, dan Allah ku yi haƙuri, wannan abin ku daina yi. Waɗanda suka rubuta, ba dan na isa ba, dan Allah ku je ku goge rubutun da kuka yi akan mahaifiyarsa. Na farko, ita ba da awa take yi ba, dan kuka ne kawai ya jawo uwarsa jifa. Ina fata an bayanci wannan. Da haka Allah ta ziru waziratun mai wuzira ukhra. Dan Allah mu haƙuri mu gane wannan abun ba manhajin sunna ba ne. Aƙalla in ba za ka iya cewa Allah ya ji kanta ba, to kowa ya sukute shiru, amma ba mu aibata ta ba. So saura ɓangaren yan bidiya. To kun ga natijar abin da muka daɗe muna gaya muku tana faruwa. Wannan salon da wannan yaron ya ɗauko, Abul Fatahi, na cin mutuncin mutane, duk fa abin da ya yi, tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas, zai zo kanka, zai same ka. Yanzu lokacin da ka zagi Dr. Idris, ka ce yana wuta, ka ce baka ma yadda ya yi shahada ba, sai an kawo ma rikodin. Kai yanzu ina rikodin ɗin rasuwar babarka sanda ta yi kalmar shahada ko ba ta yi ba? In ta yi, ina rikodin? Kaga wannan maganar su mutane suke baka amsa da ita yanzu, shi mutane yau suke baka amsa da shi. To wato salon da awa ya koma irin wannan tsarin na ƙasƙanci bai dace da mu ba. Ya kamata yanzu ku nemi Abul Fatahi, ku zauna da shi, ko abokanansa da malamansa, ku ce kaga wannan abun bai mana daɗi ba, yau mahaifiyarka ta rasu, sai ya dawa ne ake kiranta ta rasu, amma ana jifanta da alkaba'i, wanda ba daidai ba ne, wanda ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da haka dole ne mai karantarwa ya tsaya iya inda aka tsaye da shi. Amma ka zo ka ce Albani ɗan ƙwaya yana wuta, Malam Jafar ɗan damfara ka ce yana wuta. To kai yanzu tsammanin yanzu 'ya'yan Dr. Idris idan suka fito suka rama a irin wannan lokacin da na tabbatar ba wata rana mafi raɗaɗi a zuciyarka irin wannan ranar yau, da hannunka ka ɗauki mahaifiyarka ka sa ta a cikin ƙasa ka binne ka dawo, kana buɗe social media ka ga wani yana tsine mata yana cewa tana wuta, duk ƙwarin zuciyarka wallahi sai ka ji ranka bai maka daɗi ba, dan ita ce babar da ta haife ka. Kenan da awa bai kamata tafi akan wannan tsarin ba, bai kamata tafi a wannan tsarin ba. Yan bidiya, wannan abun ku tsaya ku yi nazari, ba abu ne da ya dace ba, ba abu ne da ya dace ba. To wannan fa kai ke babarka kenan da ta mutu, ka je kai muraja'a, kai da kake wannan barnar, in kai ne yau ka mutu, me kake tsammanin ire-iren wannan mutanen da suke huce haushinsu yau a kanka, me za su ce inda gawarka aka ɗauko za a binne? A babin shawara na faɗa, a je a duba maganganu na ai nazari. A halin sunna ku yi haƙuri, wannan rubuce-rubucen da kuke yi bai dace ba, bai kuma dace da manhajin sunna ba. A je a cire shi, a goge shi. Yan bidi'a ku yi nazari, wannan abin da kuka ɗauko na salon in malami ahlus sunna ya rasu wani ya zo ya zauna ya kafe shi, ya tabbatar yana wuta, ya kuntata maganganu don ya bakanta iyalansa da matansa da ahalinsa da mabiyansa da almajiransa rai. To duk abin da kai wallahi zai faru. Kuma idan aka ci gaba da wannan salon fa, Allah ne kaɗai ya san ranar denawa. To a ƙarshe, ni in na mutu ban yafe ba idan wani ɗan bidi'a ya zagi gawata ko ya ci mutuncinta, wani ahalin sunna ya fito ya rama, ni ban yafe ba. Duk abin da zai ku ƙyale shi, CA yake ƙara mun a wajen Allah. Maganarsa ba za ta canja abin da Allah ya rubuta a kaina ba. Maganarsa ba za ta canja duk wani abu da Allah ya rubuta a kaina ba. Yanzu idan ka zo ka ce Dr. Idris yana wuta, to ai sai mu tambaye ka, wutar ta ubanka ce? Ko ba haka ba ne? Babanka ne yake rabawa?
A iya fatanmu, insha Allahu, Dr. Idris ɗan aljanna ne, dan limami ne na aƙida guda. Haka muke fata. Ashe manhajin ahlus sunna har yanzu bai ba mu damar mu ce lalle ɗan aljanna ba ne ba. Me muke yi yanzu? Fata. Hatta kenan a karan kanmu, mu da muke ganin muna kan tabarki mai kyau, mu da muke ganin muna kan sunna, mu da muke ganin muna yaƙar bid'a, mu da muke ganin cewa mu muke yaɗa tauhidi na gaskiya, har a kanmu ba a ba mu dama mu ce mu 'yan aljanna ba ne ba. 'Yan uwa, an fahimta? An gane? To dan Allah kada so ko ƙi ya jawo mu mu dinga aikata abin da za mu saba. Wani ya kalli wani mai saban Allah ya ce masa ɗan wuta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a hadisi kudusi ko ya ce, wane ne ya shiga tsakanin bawa na da ni? Kai ne kake cewa ya tabbata ba shi wanda aka cewa ɗan wutan ba mutumin kirki ba ne ba, yana aikata saban Allah. Sai Allah ya ce, to kaga shi wanda kake cewa ba za a gafarta masa ba, Allah ya ce na gafarta masa, na ma ba shi gidan aljanna. Ya ce kai da kake cewa ba zai shiga aljannan ba, to kai kuma na ɓata aikinka ta buta. Kaga kenan wannan da aljanna da wuta kayan waye? Kayan Allah ne, ba ruwanka a cikin wannan sha'anin. Muƙaddara iya zaton da muke babarsa ta rasu akan bidiya ko waye sani a awa ɗaya awa biyu da ya rage mata ta yi combating into sunna, ko ta gane kuskure, ko ta tuba tsakaninta da Allah, ko tana da wani aiki da ta sauka wanda ta ce ta daina ba a sani ba ko ba ta bayyana ba. Ai wani abu ne ɓoyayye ni da kai, kar baka ɗauka uzuri nake bata, a'a, iya abin da karatu yake iya nuna nake gaya maka. Dan manzo Allah ya gaya mana a hadisi ko akwai wanda zai mutu saura tsakaninsa saura zira'i ɗaya, yana aikin yan wuta, ko ba ka annabi ya faɗa ba? Yana aiki a idan ka irin aikin yan wuta, sai ya zama hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa mai zira, fa yasbiqu alaihi mai kitab fa ya'malu bi amali maza ahlul janna. Me zai faru? Manzo Allah ya ce sai ya shiga aljanna ɗin. Dan Allah in ya muku ciwo ahli sunna ku yi haƙuri. Ni nan da nake bayani kaf ɗinku ina jin ba wanda ya kai ku, ba wanda ya kai ni jin haushin wannan yaron a zuciyata saboda ƙiyayyarsa da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai na muku muqaddima, ni ba raina yana so ba ne, dole ne in faɗa abin da nake ganin ƴan uwana sun sauka daga kansa akan layi, fahimta ta ta saba da taku a nan. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. Saura minti 5 wai ake gani. To mi sauri mu karasa wannan hadisin ko kafin wannan. An bayyanta babul utas ko utas. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد المقبوري عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي إن الله يحب العطاس، الله ينا سمى سين أتشاوى، ويكره التثاؤب، yana kuma kyamatar hamma ko ba shine hamma ba, to ba a so. Fa inna ma huwa min ash-shaytani, ita wannan hamma daga shaytan ne. Idan ɗayan ku yana yi falyaruddahu mastata'a, yayi iya ƙoƙarin sa wajen shaƙe ita me wannan hammar ta koma. Fa iza qala ha, ko idan ya ha wana ya wangala baki kenan ya bu na sai dai ko an ana yi tsallake gaskiya ne. Fa iza atasa, ko haka ne, ni ne tsallake. Fa iza atasa, idan ɗayan ku yayi atishawa, fa hamidallaha, sai ya gode wa Allah. Fa haqqun ala kulli muslimin sami, ma'ana in ya gode wa Allah, fa haqqun ala kulli muslimin sami'ahu an yushammitahu, to wajibi ne akan kowanne musulmin da ya ji sanda ya wannan addu'a da ya ce alhamdulillah, ya gaishe shi ta hanyar cewa, ko ya masa addu'a ta hanyar cewa yarhamukallahu, Allah ya maka rahama. Ina ba ta fahimci wannan. Wa amma tasa'ubu, amma idan mutum hamma yayi, fa inna ma huwa min ash-shaytan, ya sani kadai wannan hammar tasa daga shaytan take zuwa. Falyaruddahu mastata'a, sai yayi ƙoƙarin shaƙe ita hammar tasa. Fa iza qala ha, idan ya buɗe bakinsa ya ce ha ko, da hika minhu shaytan, shaytan zai yi masa dariya. Shaytan zai yi masa me? Dariya. Ina ba ta fahimci wannan. Shaytan zai masa me? Dariya. Babu ma yaqulu idza atasa, Babin da yake magana ma ya ƙulu idza atasa, me zai ce idan yayi atishawa. Haddasana Musa an Abi Awana an Ata'in an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala, kenan hadisin ya zama mawqufi ne zuwa ga Abdullahi wa dan Abbas. Iza atasa ahadukum faqala alhamdulillah, idan ɗayan ku ya atishawa sai ya ce alhamdulillah. Qala al malaku, sai wani mala'ika a gefensa sai ya ce rabbal alamin. Ma'ana alhamdulillah sai ka ƙara mana kai ɗan adam da me rabbal alamin, in ji mala'ika kenan, sai ce ai sai ka ƙara. An gane wannan ko? Fa iza qala, idan ɗan adam ya ce alhamdulillah rabbal alamin, qala al malaku, sai mala'ika sai ya ce yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Wannan hadisin samsam bai inganta ba, samsam bai yi mai ba, bai inganta ba. Ba wani abin da ya fi inganci shine idan mutum ya atishawa ba sai ya ce alhamdulillah rabbil alamin ba. Wannan ziyadar rabbil alamin din ƙari ne, biɗa ne, bai tabbata ba, babu wani hadisi da ya inganta shi. Kawai iya alhamdulillah zaka ce. Ina ba ta bayyana wannan. Inda ƙari ma to mu karanta ruwaya ta gaba. Haddasana Musa bin Isma'il at-Tabuzaki kenan, qala haddasana Abdul Aziz bin Abi Salamata قال حدثنا عبد الله بن دينار عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتي إذا أطس أحدكم فليقل الحمد لله. إذن ɗayanku ya atishawa me zai ce? Alhamdulillah. Fa iza qala, idan ya faɗa, falyaqul lahu akhuhu aw sahibuhu, dan uwansa ko wanda yake tare da shi, abokinsa, sai ya ce da shi yarhamukallah. Fa iza qala lahu, in ya ce da shi yarhamukallahu, falyaqul, shi kuma sai ya ce yahdikallahu, to Allah ya shiryar da kai, wa yuslihu balak, ya kuma inganta al'amuranka. Qala Abu Abdullah asbatu ma yurwa, Imam al-Bukhari yace mafi tabbatar abin da aka rawaito fi hadhal bab, a wannan babin gaba ɗaya, hadhal hadisu, shine wannan hadisin na ƙarshe da muka karanta, allazi yurwa an Abi Salihin Samman, wanda aka rawaito shi daga Abu Salih as-Samman. To abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Za mu tashi sati.